Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Muggan cututtuka guda 10 da ake ɗauka ta jima'i. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Akwai cututtuka da dama da ake ɗauka ta hanyar jima'i masu matuƙar lahanin gaske ga lafiyar mutum. Ga kaɗan daga cikinsu. Na farko, gonorrhea, ciwon sanyi ne mai ta'adi wanda yakan kama mace ko namiji ta hanyar jima'i da wanda ke ɗauke da ƙwayar cutar, masu aure ko waɗanda ba su da aure. Tana da alamu kamar haka: tana haifar da fitar farin ruwa ga al'aura, wani lokaci suna da wari kamar na ɗanyen kifi. Tana sanya fesowar ƙuraje ga matse-matsi ko a gaban mace, ga ƙaiƙayi koyaushe hannu a cikin wando. Tana shanye ni'imar mata, ya kasance mace ba ta da wata ni'ima na zamanta 'ya mace. Tana zuƙe girma da kaifin takofin namiji. Takofin mai gida zai kasance ba yi da kaifin yankan ko albasa balle nama. Tana janyo wa mace ƙyama ga mijinta. Idan ba a yi saurin magance ta ba, tana hana haihuwa. Tana tsinke maniyyin namiji ya koma ruwa zalla. Tana sanya ciwon gaɓoɓin jiki da yawan ciwon kai da ma ƙugin ciki. Na biyu, chlamydia, kamar ciwon sanyi yake, amma ya bambanta kaɗan da sanyi, kuma ƙwayar cutar da ke kawo su ba iri ɗaya ba ce. Yana haifar wa mace zubar fararen ruwa, wata rana har da jini, da ƙaiƙayi da zafin saduwa ko kuma yayin fitsari. Shi ma idan ba a ɗauki mataki ba, to yana hana haihuwa ga mace ko namiji. Na uku, syphilis, da Hausa ana kiransa da suna tunjiri. Yana janyo ƙurajen gaba ga mace ko namiji ko ƙuraje ga dubura ko baki. Tana shafuwar ƙwaƙwalwa da idanu da kunnuwa da zuciya. Za mu tattauna kan syphilis a bidiyonmu na gaba. Na huɗu, HIV AIDS, ƙanjamau kenan, yana janyo rama, gudawa, ƙuraje a jikin baki, ƙuraje ga al'aura, ga kasala, tari da yawan rashin lafiya da makamantansu. Na biyar, virus, wato wasu ƙuraje ne za su iya fitowa a waje-waje daban-daban, kama daga cikin baki ko a kan leɓɓa ko a cikin hanci ga al'aura ko maƙogwaro. Suna da zafi kuma suna sa mata jin ciwo a yayin saduwa. Na shida, Candida balanitis, wani ƙurji ne da ke fitowa a kan zakari ko kaciyar namiji ya girma, ya janyo zubar ruwa yayin fitsari da jin ciwo har a cikin jijiyoyin zakari. Ga zuƙewar zakari yana cike amma za ka ga ya zuƙe ya koma kamar na ɗan shekara 5. Na bakwai, candidiasis, wata cuta ce da fungal ke haddasawa, tana da wahalar al'amari don maganinta na asibiti yana ba da reaction sosai da janyo wasu matsaloli. Akwai ma'aunin cutar da ake kira vulvovaginal candidiasis, tana kama mata inda gaban mace zai rinƙa fashewa kamar ana sa reza ana yanke shi. Zai yi ja ga zafin gaske. Wannan cutar tana iya haddasa manya-manyan ƙuraje ko ƙanana ga al'aura ko dubura ko cikin baki. Mafi yawa takan shafi masu ciwon HIV. Na takwas, hepatitis B da C, wato ciwon anta ma ana ɗauka ta saduwa da mai ciwon ko idan jinin mai ciwon ya gauraya da wanda ba ya da ciwon ko ta allura ko hatsari. Na 10, trichomoniasis, duka dai ana ɗaukar waɗannan cututtukan wajen saduwa da mai ciwon. To ya ake kare kamuwa da cututtukan? Su ne kamar haka: a guji yin jima'i barkatai, a kiyaye tsafta, a daina saduwa da iyali lokacin al'ada, a daina sa gwanjo ba tare da an wanke su ba, don akan ɗauko kayan da karuwai masu cutuka A jiki a kawo ma Hausawanmu. Idan an ji alamun ciwo, to a yi gaggawar neman magani. A rinƙa sa sutura mai tsafta, kuma a kiyaye zama da underwear ko gajeren wando na tsawon kwana 2 ba tare da an canja ko an wanke ba, don akwai ƙazamai. A daina shiga banɗaki kowanne aka samu. Idan ma za a yi jima'i da mai ciwon, to a saka kariya. Allah ya kiyaye mu, amin.